لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi namu mai albarka da ke masallacin ƙasa a nan garin Giyaɗe, don ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadu Salihin min kalami Sayyidul Mursalin, littafi wallafar Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf al-Imam Nawawi ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Yau muna ranar, muna almuru na Lahadi 16 ga watan Al-Muharram. Na'am, shida, afwan, 6 ga watan Al-Muharram, shekarar hijira 1443, wanda kuma ya zo daidai da 14, 15 ma, 15 ga watan 8, miladiya shekara 2021. Muna karatu ne a Kitabul Jihadi. Muna karatu kuma a babin da yake bayanin falalar jihadi fi sabilillah. Mun yi hadisai da dama a cikin wannan fasali. Yau za mu tashi kan hadisi lamba na 1313 a cikin wannan littafi. Wannan hadisi an samo shi daga Abu Qatada radiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qama fihim فذكر أن الجهاد في سبيل الله والإيمان بالله أفضل الأعمال. فقام رجل فقال: يا رسول الله، أرأيت إن قتلت في سبيل الله أتكفر عني خطاياي؟ فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، إن قتلت في سبيل الله وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف قلت؟ قال: أرأيت إن قتلت في سبيل الله أتكفر عني خطاياي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر إلا الدين، فإن جبريل عليه السلام قال لي ذلك. رواه مسلم. حديث عن كربوش دقى أبو قتادة النعمان ابن ربعي الأنصاري رحمه الله رضي الله تعالى عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, qama fihim, ya tsaya a cikin su sahabbai, fa zakara anna al-jihad fi sabilillah, ya ambaci cewa jihadi cikin tafarkin Allah, wal imana billahi, da kuma imani da Allah, afdalul a'mal, suna daga ayyuka mafiya falala a wajen Allah madaukakin sarki. Faqama rajulun, sai wani mutum ya miƙe, faqala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya ce, ya ma'aikin Allah, a ra'aita in qutiltu fi sabilillah, shin kana ganin idan an kashe ni fi sabilillahi, cikin tafarkin Allah, a tukaffaru anni khatayaya, za a kankare mini zunubaina? Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin tsira alaihi salatu wassalam ya ce da wannan bawan Allah, na'am, in qutilta fi sabilillah, ya ƙwarai, in har an kashe kaɗin saboda Allah, wa anta sabirun, alhalin kana mai haƙuri, muhtasibun, kana mai neman lada, muqbilun ghairu mudbirin, Kuma kana mai tinkara ba kana mai tserewa ba. Kenan sai ya kawo mashi wato siffofi guda uku. Siffa ta farko, haƙuri. Babu wanda zai samu kansa cikin sha'ani na yaƙi bai yi haƙuri ba, kai duk ma jihadi babu gwagwarmaya mai wahala kamar gwagwarmaya akan addinin Allah, saboda addinin Allah yana da wato bai cika samun goyon baya ba galibi a wajen manyan gari da mafi yawan al'umma. Don haka sai ya zama dukkan wanda yake mai jihadi ne, wanda ya tsaya akan addinin Allah, kama daga jihadin cikin gari, kama daga jihadin harce, har zuwa kai tun daga jihadin zuciya ma, hatta ma a ce zuciyarka tana kyaman munkarai, tana kyamar munanan ayyuka, zuciyarka tana raya maka ka nisanci dukkan mutanen da ba mutanen kirki ba ne ko dukkan ayyukan da ba ayyukan kirki ba ne. To sai an zo ana nuna ka da labban baki, ana yafice a kanka, ana zinɗe a kanka, ana maka kallon mai ra'ayi, mai tsatsauran ra'ayi. Wannan fa jihadi da zuciya kenan. Balle idan ka zama mai buɗan baki, ka ce a bari idan an yi ba daidai ba, ko ka ce a yi idan an ƙi, idan an yi fashin abin da yake shine daidai. A nan za ka fi fuskantar damuwa a wajen mutane. To nan balle kuma a tafi zuwa ga cewa da hannunka ne za ka yi, kamar wanda zai hana munkari da ƙarfin tuwo ko da ƙarfin mulki, har zuwa wanda zai fita filin yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Dukka waɗannan masu ba da taimako wa addinin Allah don ya ci gaba da nau'ukan hanyoyin ba da taimako, to suna da buƙatar jajircewa da haƙuri da juriya, domin akwai ƙalubale a cikin al'amarin ba ɗan kaɗan ba. To balle wanda ya samu kansa a filin yaƙi, in bai yi haƙuri ba guduwa zai, idan ya ga irin bala'in da ke faruwa a wajen, kuma in ya ga yadda ake kashe mutane, ya ga yadda ake zubar da jini, ake fulla hannu, ake cire ƙafa, ake musula, ake kisan gilla, to in bai kai zuciya nesa ya yi haƙuri ba, zai ranta a nakare. Da haka Annabi alaihi salatu wasallam ce, eh, za a kankare maka dukkan zunubanka, amma idan an kashe ka kana mai haƙuri. Sannan bayan haƙurin, muhtasib, kana mai neman lada, ba haƙurin 'yan shaɗi ba. Akwai haƙurin 'yan shaɗi, ana zarbaɗa masa tsumagiya wacce ta jiƙa a cikin ruwan tsari ta sha dafi, ana fasa masa jiki, amma ya cije ya daure, amma ba don Allah ba, ba don neman lada ba, kawai domin ƙabilarsu su irga shi cikin jarumai. Wala'alla ma wata 'yar ƙwaila da yake so ya ƙara zama a zuciyarta, ta ɗauke shi jarumi. To kaga haƙuri ya zama haƙurin banza. Idan za ka yi haƙurin, ka yi shi muhtasib, kana mai neman lada a wajen Allah subhanahu wataala. Shi kuma lamarin Ubangiji yana ba da lada ne ga wanda ya aiki don neman lada. Wanda ya aiki ba don neman ladan ba, to Allah na tura masa aniyar aikinsa gwargwadon niyyarsa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Haka ya danganta mecece manufarka, mai niyyarka, da wannan ne Allah Maɗaukakin sarki zai saka maka. Don haka muhtasib yana mai neman lada. Sannan kuma muqbilun ghairu mudbir, kana mai tunkaran Ɗauki ba daɗi, ba kana mai juyawa ba, domin yana daga cikin manya-manyan laifuka a wajen yaƙi guduwa. Mutum ya tsorata, ya jefar da makamai, ya ranta a nakare. Allah madaukakin sarki ya haramta. Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitumul ladina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'wahu jahannamu wa bi'sal masir. Allah ta'ala a wannan ayar ya hana juya baya wa kafirai bayan an haɗu an rincaɓe da yaƙi. Sai dai idan wanda ya juya ɗin ya juya ne da ɗauko balas, ya ɗauko ta da faɗi ya zo da ƙarfi, ko ya juya ne don ya je a haɗe a tafo musu da ƙarfi, amma ba wai ya juya ne don ya tsere bayan duwatsu ko bayan bishiya ko kuma ya bi sagagi cikin saura shi ya tafi kenan ba. To wannan kan faqad ba a bi ghadabin min Allah, ya koma da fushin Allah, wa ma'wahu jahannam, kuma makomarsa wutar jahannama, wa bi'sal masir. Da makoma a ce wutar jahannama ce makoma. Waɗannan su ne siffofi guda uku da Annabi alaihi salatu wasallam ya shar'anta wannan bawan Allah Abu Qatada, da ya shar'anta wannan mutumi, wannan bawan Allah da yake tambaya. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya sake ce masa, kaifa qulta, me ma kace? Yace da shi, me ma kace? Kala, sai ya ce, ara'aita in qutiltu fi sabilillah atukaffaru anni khatayaya? Yace, ya ma'aikin Allah, cewa na yi, shin kana ganin idan an kashe ni wajen ɗaukaka addinin Allah za a kankare mani zunubaina? Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin tsira alaihi salatu wasallam ya kuma cewa, na'am, ya ce ƙwarai, wa anta sabirun muhtasibun, amma idan kana halin mai haƙuri, kana halin mai neman lada, muqbilun ghairu mudbirin, kana mai wato fiskanta da tunkaran abokan gaba, ghairu mudbirin, ba kana mai juya baya mai guduwa ba. Wannan maimaici ne ko? Sai ce illar daina, amma banda bashi. Mana za a kankare maka zunubanka illar daina, amma banda bashi. Bita da kullun bashi, ko an kashe ka a farfajiyar jihadi, a farfajiyar jihadi kayi shahada, to bita da kullun bashi ba zai sauka daga kanka ba. Fa inna Jibril alaihi salam qala li zalika, Jibrilu ne, amincin Allah a gare shi, shi ya sanar da ni haka. Wannan shine dalilin da yasa ya sake tambayar tasa. Kai ka ce da ya bashi amsa ya ce, eh ƙwarai, matuƙar an kashe ka kana mai haƙuri mai neman lada, kuma kana mai tunkaran makiya, ba kana mai guduwa ba. Sai Jibrilu ya zo ya ce da shi, amma fa ka sanar da shi ban da bashi. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce da mutumin, me ma ka ce? Kun ga nan Annabi alaihi salatu wasalam bai ce masa banda bashi ba, balle a ce zancen can da cire bashi an san tazara. Sai ce maimaita tambayar don ya maimaita masa amsar ya haɗe ta hadda bashin. Sai ya maimaita tambayar shi kuma sai ya maimaita masa amsa, sai ya ɗora sabon hukunci da ya zo shine amma banda bashi, Jibrilu ya sanar da ni banda bashi. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. A wannan hadisi yana karantar da mu manufar da ta sa malam ya kawo shi shine jihadi fi sabilillahi yana sanadin kankarar zunubai. Wannan shine silar kawo hadisin a wannan babin. Amma ta gefe guda kuma hadisin yana zuwa a babin tsorataswa akan bashi, saboda abin da ya kunsa na cewa ana gafarta wa shahidi dukkan zunubansa amma banda bashi. Allah ya kiyaye. Hadisi na gaba daga Jabir radiyallahu anhu kala qala rajulun aina ana ya rasulullahi in qutiltu?
Qala fil jannati fa alqa tamaratin kunna fi yadihi thumma qatala hatta qutila, rawahu Muslim. Hadisin Jabir dan Abdullahi shi kuma ya ce wani mutum ne ya ce, aina ana ya Rasulullahi in qutiltu, ya ma'aikin Allah, in an kashe ni a ina nake, ina ne makomata in an kashe ni? Wato kenan a wajen yaki ne. Ya ma'aikin Allah, gaya mini makomata idan an kashe ni. Kala sai ya ce fil janna, kana aljanna. Ya samu tabbas da garantin aljanna da lasisi. Shikenan fa'alqa tamaratin kunna fi yadihi, sai ya watsar da wasu dabinai da da suke a hannunsa, thumma qatala hatta qutila, sannan ya shiga farmaki na yaƙi har aka kashe shi. Rawahu Muslim. Da jin cewa sakamakonsa aljanna, to sai ya haƙura da rayuwar. Hatta dabinan da yake ci bai jira ya gama cinye shi ba, sai ya jefar da shi, sai ya tafi aljannarsa. Rawahu Muslim. Hadisi na gaba daga Anas radiyallahu anhu kala intalaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu hatta sabaqul mushrikina ila Badrin wa ja'a al mushrikuna faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yaqdumanna ahadun minkum ila shay'in hatta akuna ana dunahu. Fadana al mushrikuna faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qumu ila jannatin 'arduha as-samawati wal ardu. قال يقول عمير بن الحمام الأنصاري رضي الله عنه يا رسول الله جنة أرضها السماوات والأرض؟ قال نعم. قال بخ بخ. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يحملك على قولك بخ بخ؟ قال لا والله يا رسول الله إن إلا رجاء أن أكون من أهلها. قال فإنك من أهلها. فأخرج تمرات من قرنه فجعل يأكل منهن ثم قال لئن أنا حييت حتى آكل تمرات هذه إنها لحياة طويلة. فرمى بما كان معه من التمر ثم قاتلهم حتى قتل. رواه مسلم. حديث أنس بن مالك انطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya tafi wa ashabuhu da sahabbansa hatta sabaqul mushrikina ila Badrin, har suka rigayi mushrikai zuwa Badar. Badar sunan wuri ne, asali sunan rijiya ce. Waja al mushrikuna, sai mushrikai su ma suka zo. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu gare shi ya ce la yaqdumanna ahadun minkum ila shay'in hatta akuna ana dunahu. Kar wani cikinku ya nufi wani abu har sai na zama ni ne farko kafinsa. In ruwa kuka gani, to kada wani ya sha wannan ruwan ko ya amfani da shi hatta akuna ana dunahu, har sai na zama ni ne zan rigaye shi. Annabi alaihi salatu wassalam yakan yi irin wannan doka ba don komai ba sai don ya zo ya sanya musu tabarraki. Tafiya ce ta jama'a, jama'an nan kowa da irin hankalinsa, bayan kuma jama'a ce suna da tsananin bukatuwa zuwa ga abinci da ruwan sha wadatacce. Tayo ruwan da ke wajen ba zai wadace su ba, abincin da ake da shi ba zai wadace su ba. To Annabi alaihi salatu wassalam da Allah madaukakin sarki ya masa ijazi, ya bashi mu'jiza wadda ya take mai ɗimbin ta ɗimbin albarka, to wani lokaci yakan ce kar a sauke tukunya idan abinci ne, ni zan zo in riƙa ɗiba ina zuba wa mutane. Ko ya ce kar wani ya taɓa, idan kun je idanuwar ruwa, to kar wani ya yi amfani da wannan ruwa sai na zo, ni zan zo in dinga ɗiba ina raba wa mutane. To irin wannan yana faruwa, sai Annabi alaihi salatu wasalam in ya jagoranci rabawa, ƙarshe sai a raba kowa ya ƙoshi kuma da sauran wannan abincin, ka iya cewa ma kamar ba a taɓa ba. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya faru a yaƙin Khandak, yaƙin Ahzab, a gidan wani sahabi cikin sahabbansa da ake ɗan ɓararraka abincin mutum uku.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai a ce kar a sauke tukunya, kuma sai da kowa ya samu abinci. Ya faru lokacin da suke neman ruwan sha, wata mata mushrika tana tafiya da tulun ruwa. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ta ba su ruwa, ta ba su tulun ruwa a cike da ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zuba wannan, ya zuba wannan, ya zuba wannan, ya zuba wannan, wannan mai sha, wannan mai wanka. Suka gama bukatunsu suka mayar mata tulunta. Wannan tulun ta ce ba ta san ba da lokacin da ta ba su da lokacin da suka dawo mata da shi wanne ya fi yawa. To haka tafiya ta Buka, Annabi alaihi salatu wasalam idaniyar ruwa a hanyar Tabuka ya ce nan da lokaci kaza za mu isa idanuwar ruwa kaza, idan kun je kar kowa ya taɓa sai na ƙaruso. Yakan yi haka saboda tunda jama'a ce tawaga da yawa, wasu tuni sun yi ni suna gaba, wasu suna baya. Don haka ta iya yiwa wanda suka riga zuwa su yi gaban kansu, su ce to kar kowa ya taɓa sai na zo. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je shi kan wannan idaniyar ruwa ta Tabuka, da ya sanya hannunsa mai albarka a cikin wannan idaniyar ruwa, yana ɗiba yana raba musu suna amfani da shi wajen sha da alwala da wanke jiki da wanka da sauran bukatu. Ƙarshe wannan wurin ya zo ya zama fadama, har aka waye gari yanzu suna cewa masu ƙididdiga suna cewa duk noman ƙasar Saudiyya kashi 75 a Tabuka ne. Wurin yanzu haka ya zama wurin noman rani. Tabuka ta zama asalin wato gari na noman rani a ƙasar Saudiya, wadda suke jinginuwa da noman wannan wuri don ciyar da ƙasar gaba ɗayanta. Ana hasashen kashi 75 na abincin da ake fitarwa na noma daga Tabuka ne, kuma daga asalin tushen wannan idanuwar. Don haka Annabi alaihi salatu wassalam, Allah maɗaukakin sarki ya albarkace shi. Don haka wannan albarka a yakan wani lokacin wannan albarka yakan yi amfani da ita wajen yawaita abin da ake ganin cewa ya yi kaɗan na abinci ko abin sha. Wannan ya faru sosai. Ko Zamzam ɗin da kuke gani, ba ga Zamzam ba, rijiyar Zamzam, ka taɓa jin an ce ta kafe ko ana yasa? Ka san dai rijiyar Zamzam ta kai ga idan ta kafe duniya ta ji, ko ana yasa? Babu. Yanzu kama rijiyar Zamzam ba kowa zai iya gaya maka ina take ba. Ni na ganta, na same ta zuwa na ƙasar Saudiya shekarar 2002, umrata ta farko da na je Makka, na samu rijiyar Zamzam, na ganta underground, za ku shiga, tana nan rijiya ce yadda ƙasar rijiya irin na wurinmu nan, da inji a cikinta yana ɗauko ruwa. To amma daga baya sai aka rufe wajen, rufe wanda kwata-kwata ma wanda bai sani ba, wanda bai taɓa sanin a ina take ba, ba zai taɓa baka labarin ina take ba. Tana nan kusa da Ka'aba, tana ba nesa take da Ka'aba ba, amma yanzu idan ka je ta kanta ake ɗawafi. Duk filin nan tiles ne, an riga an rufe wajen, kawai ɗawafi ake. Su suka san ta ina ma suke shiga kan rijiyar, tunda tana nan ba za a rufe ta ba a shiga ba, akwai wurin shiga, su suka san ta ina suke shiga mata. Amma dai yanzu baƙo wanda ba a jagorance shi a je da shi yadda rijiyar take ba, ba zai san ma da rijiya a wajen ba, kuma ta kanta ake zagayawa ake ɗawafi. To rijiyar Zamzam rijiya ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tofa mata yawunsa mai albarka a ciki, ya roƙi Allah maɗaukakin sarki wadatar ruwanta, kuma daga nan rijiyar Zamzam ta zama tana shayar da duniya. To don haka Annabi alaihi salatu wassalam ya musu tokaciya ya ce, kar wani a cikinku ya rigaya zuwa ga wani abu har sai na zama ni ne na riga shi. Fadanal mushrikuna, sai mushrikai su ma suka karato, suka yi kusa. Faƙalar Rasul sallama, sai manzo sallama sai ya ce, qumu ila jannatin arduha as-samawati wal ard, ku tashi zuwa ga aljanna wacce faɗinta sammai da ƙasai. Aljannar mutum ɗaya faɗinta girman sammai da girman ƙasai. Kamar yadda Allah ta'ala ce, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Ku gaggawa, ku rige-rige na gaggawa zuwa ga neman gafarar Ubangijinku da kuma aljanna da faɗinta girmanta ya kai girman sammai da ƙasai, wanda aka tanade ta don masu tsoron Allah. A wani wuri Allah ta'ala ya ce, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard uiddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi. Ku rige-rige zuwa ga aljanna wacce faɗinta ka ardi sama'i wal ard, kamar faɗin sama da ƙasa ne. Kaga wacce aya ta ce sammai da ƙasa, wani aya ta ce sama da ƙasa, sai ka ɗauki saman jinsi, ƙasan ma jinsi, ma'ana sammai ɗin ake nufi, ƙasai ɗin ake nufi. Uiddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi, an tanade ta ne ga waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzannin Allah. Allah ka sanya mu cikin su. Kala, sai sahabin ya ce, wato Anas, ya ƙulu Umair ibn al-Humam al-Ansari, sai wani cikin sahabbai ana ce mashi Umair ibn al-Humam, mutumin Madina, sai ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, jannatun arduha as-samawati wal ard, aljanna faɗinta girman sammai da ƙasai. Kala na'am. Annabi alaihi salatu wasallam ce ƙwarai kuwa. Kala sai ya ce bakhin bakhin, ya ce cap ɗin cap ɗin, kamar mu ne a Hausa ka ce cap ɗin cap ɗin. In mutum ya ce cap ɗin, me yake nufi? Kalma ce da yake ya faɗe ta don girmama wani al'amari abin mamaki da ya zo masa. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, ma yahmiluka ala qaulika bakhin bakhin, me ya ɗauke ka kake faɗin cap ɗin cap ɗin? Kala sai ya ce, la wallahi ya Rasulallah, ya ce a'a, na rantse ya ma'aikin Allah, ba wani abu ba ne illa raja an akuna min ahliha, face kawai fatar na zama cikin 'yan aljanna wacce faɗinta sammai da ƙasai, wacce faɗinta sammai da ƙasai. Kala sai ya ce, fa'innaka min ahliha, ya ce to kana daga cikin ‘'yan ‘ya'yanta, kana daga cikin ma'abotanta masu shigan wannan aljanna. Fa akhraja tamaratin min qaranihi, ai kawai wannan bawan Allah sai ya fitar da dabinai min qaranihi, daga kwansan kibiyoyinsa. Me kuke ce masa, kwari ko me? Yawwa, daga kwarinsa akwai dabinai a ciki, kawai zazzago su. Faja'ala ya'kulu minhunna, sai kammaci daga cikin daga dabinan. Thumma qala, sannan sai ce, kai, la in ana hayaitu hatta akula tamarati hadhihi, idan na rayu har na cinye waɗannan dabinan nawa, innaha la hayatun tawila, to rayuwar ta yi tsawo. In har na yi rayuwar da har na ɓata kaina lokaci wai har na cinye dabinan nan, to na yi rayuwa mai tsawo.
Farama bima kana ma'ahu min at-tamr, sai ya jefar da abin da sauran abin da ke hannunsa na dabino. Thumma qatalahum, sannan ya yaƙi kafirai hatta qutila, har aka kashe shi. Rawahu Muslim. To kaga yadda waɗannan bayin Allah suke, wato suke son jihadi, yadda ba sa tsoron mutuwa saboda Allah. To shi yasa dole yanzu mu dinga tsoron mutuwa saboda komai ma, har saboda Allah ma, ba don komai ba sai don raunin imanin da kwaɗayin rayuwa. Wannan shi yake sanya wa mutum tsoron mutuwa. Alkaran bi fathil kafi warra huwa ju'batu an-nishab. Alkaran da ya zo a cikin hadithin da muka ce shine abinan kwari ko shine kwari, bi fathil kafi warra, ana faɗansa ne da fataha wa kafun da ra'un. Qaran, in ka ce qarn, qarn zai ba da wata ma'ana daban ne kuma. Qarnu ko ya ba da ma'anar ƙaho ko ya ba da ma'anar shekara 100, amma qaran shine abin da ake nufi da kwari. Huwa ju'batun nishabi, shine wato madaukin kibiya. Annishab shine ita ce kibiya, ju'ba kuma shine kororon kwanson ajiye kibiya. Hadisi na gaba, wa anhu qala, hadisin Anas radiyallahu anhu ya ce, ja'a nasun ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam an ib'ath ma'ana rijalan yu'allimuna al-qur'ana was sunnah. Wasu mutane sun zo wajen Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da buƙatar an ib'ath ma'ana, ka haɗa mu tare da rijalan, wasu mutane, yu'allimuna alqur'ana was sunna, da za su riƙa karantar da mu alqur'ani da sunna. Wannan shi ita alfarmar da suka zo nema kenan, a ba su malamai da za su karantar da su alqur'ani da sunna. To kun ga tun da can ma yu'allimuna alqur'ana was sunna, tun da can shine ilimin alqur'ani da sunna, shine ilimin tun da can. Dan haka ba bakon abu ba ne ko a ce alqur'anu was sunna ko a ce alkitabu was sunna, ba bakon abu ba ne. To duk wanda yake aqidarsa ita ce alqur'ani da sunna, to shine ya dace da tsohon addini da aka turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi. Shine addinin da sahabbai suka dinga tanakulinsa, suna karantar da junansu, suna karantar da almajiransu, tabi'ai har da tabi'ut tabi'in. Amma waɗanda suka biye wa sabbin al'amura da aka shigo da su cikin addini, aka gurɓata addinin, to su ne taɓaɓɓu, su suka saɓa wa gaskiya. Mai bin sunna ba shi ne ya zo da sabon abu ba, ba shi ya saɓa wa mutanen gari ba, mutanen gari su suka saɓa masa. Ko da kuwa yau yau ɗin nan sunna ta shiga gari, ta same sun shekara 100 a cikin bid'a, to su ne sabbi, shi ne tsoho. Ba don komai ba sai don sunna ta rigayi bid'ar tasu. So ba shi za a duba ba, abin da ya zo da shi za a duba, tsufar abin da ya zo da shi. Ku dai ba ku sani ba sai yau. To daga ran da kuka sani ku tuba ku koma tsohon addini. Wannan shine a zancen gaskiya, ku koma tsohon addini. Amma addinin da aka gina shi da bid'a, ko addinin da aka gina shi da al'ada, ko addinin da aka gina shi da siyasa kamar addinin Shi'a, duk wannan sabbin al'amura ne suka zo daga baya sai suka ƙirƙiri addinin. Ko ka ji addinin an danganta shi da sunan wani, kamar a ce Tijjaniya, kaga ana nufin cewa Ahmad Tijjani. Ko ka ji an danganta shi ko a ce Ƙadiriya, kaga ana nufin Shehu Abdulkadir Jelani, kaga Ƙadiriya, kaga an danganta shi da sunan wani mutumi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko irin Shi'a, abin da ake nufi Shi'a, Shi'atu Ali, wato jama'ar Sayyidina Ali, kaga ba Sayyidina Ali aka aiko ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi aka aiko. So in an ce shi'atu Ali, tawaga ko jama'ar Ali, siyasa ce, siyasa ce. Me siyasa? Tunda rigima ce ta faru tsakanin sahabbai. To su ɗin wai suna cewa wai a yanda suke faɗa wai su ne 'yan ɓangaren Sayyidina Ali, 'yan goyon bayan Sayyidina Ali a rikicin. To sai zama addini? Kaka ne? Kaga kawai wata PDP ce da APC da PRP da waye. To bai kamata ta zama ita ce addini ba. So wata rigima ce. Amma sai aka gina ta, aka yi mata kwalliya ta zama addini. Ballantana ma ƙarya suke, ba su ne masoya Sayyidina Ali ba. Har yanzu dai sunnar dai ita ce, su ne dai masoya Sayyidina Ali na gaskiya. Don haka sabbin abubuwa sai zama su ne suka kewayi addinin, amma Alkur'ani da sunna shine tsofan addini. Komai sai dai ya zo ya bashi. Wanda ya riko da shi to ya yi riko da addini. Wanda ya yi riko da wani abu daban ba shi ba, to ya yi riko da wani abu daban ba addini ba. Da haka rarrabuwar da aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi ya ce za a yi a addinin, to shine ma'anar rarrabuwar. Yanzu za a samu waɗansu abubuwa a yi ta zuwa da su, wasu dalilai da shubuhohi da za su dinga fitar da mutane daga kan miƙaƙƙen tafarkin. Wannan sai ya yi can, wancan sai ya yi can, wancan sai ya yi can, wancan sai ya yi can. Wani ma da tunaninsa zai zo na shubuha sai ya sake kwasan wasu, kamar yadda wannan mutumin na Kano yanzu ya yi ko haka kawai ya zo shi da tasa kwangilar da nasa dabarun, ya zo da nasa addinin, yana so ya rusa Bukhari, ya rusa Muslim, ya rusa sahabbai, ya gina tasa tafiyar ta filin mushe a Kano. To haka ne fa. To shikenan wannan sai ya zama a hankali sai ku ga an waye gari an samu wani addini jabbariya. Eh, yan jabbariya. A kwana a tashi, a kwana a tashi, shekaru su shekaru can bayan shekara kamar 200 haka sai a ce ai jabbariya aƙida ce da take bin Abdul Jabbar Nasir Kabara, wani wali da aka yi a filin mushe a Kano. Bayan mu kuma a lokacin da muka yi rayuwa da shi, gurzansa muka yi, ya yi ta gumi yana sharewa. Lokacin da aka yi rayuwa da waɗanda suka rayu da shi sun san ya ji kunya, ya yi gumi. Sai bayan shekaru da yawa sai shedan ya zo ya ce wani wali ne aka yi a filin mushe a Kano. Na yan gaba gadi su ne, ko a ce ko a kira su yan gaba gadi ko yan kowaye, duk su ne. To da haka ne fa ake kirkiran sabon addini. Amma wanda ya riko da kitabu wa sunna ya huta, ya huta, ba mai wahal da shi, ba mai jijjiga shi. Yi shi ne wanda ba za a jijjiga shi ba, wanda riko da kitabu wa sunna ba mai jijjiga shi. Amma wanda ya ɗauko kwangila ya rungumo aikin da ba zai iya ba, to an dinga wajajjaga shi kenan, dinga jijjiga shi kenan. Jijjiga kan tukunna ma sai ma tukunna sai mutum ya ga mala'ikun ɗaukar rai, a nan zai gane cewa lallai akwai masu jijjiga shi. Da haka tun a lokacin baƙi suka zo suka samu manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce ya ma'aikin Allah, ka ba mu malamai da za su koya mana alƙur'an wa sunna. Kun gane? Yawwa. Fa ba'atha ilayhim 70 rajulan, sai ya aika musu mutane 70 min al-ansar, daga mutan Madina. Yuqalu lahumul qurra, sun shahara ana ce musu al-qurra. A sanadin wannan tafiyar tasu da abin da ya faru ana ce musu al-qurra. Fihim khali haramun yaqra'una al-qur'ana.
Ya ce cikinsu akwai khali, akwai kawuna, sunansa Haram. Yaqra'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani, wa yatadarasuna bil-laili yata'allamuna, suna wato darasinsa da daddare, yata'allamuna suna koyan karatunsa, aikinsu kenan karanta alqur'ani da kuma darasinsa da daddare suna koya, ake ce musu alqurra. Wa kanu bin nahari yaji'una bil ma fa yad'unahu fil masjid, sun kasance da rana suna ɗauko ruwa su sanya shi a masallaci, suna tara ruwa a masallaci da rana. Wa yahtatibuna fa yabi'unahu, kuma suna yowa itace kututture suna sarowa. Wa yashtaruna bihi at'ama li ahli suffa, suna sayan abinci da kuɗin itacen wa ahli suffa, wa mutanen suffa. Suffa wani ɗan dakali ne a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi can ta baya, wanda waɗansu bayan Allah irin su Abu Huraira marasa aure suke zama a wajen, nan ne makwancinsu, nan ne wajen kwanansu, nan ne wajen wuninsu. Ba sa zuwa kasuwa, ba sa zuwa gona noma, sai dai su yi ta karatu a masallaci. Wasu daga cikinsu kuma su je siyo itace da rana su sayar a yi kuɗin abinci. Suna hidimar share masallaci da tara ruwa a masallaci idan gari ya waye. Walil fuqara, sannan suna sayawa fakirai abinci. Fa ba'athahum an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce waɗannan bayan Allah mutum 70 su tafi wannan da'awa ta karantar da alkur'ani da sunna, ce su tafi, tunda ga jama'a sun zo suna neman malamai, su kuma suna zaune sun koyi abin da suka koya, in sun zauna nan wa za su koya wa karatu? Ya gani kamar mu ne da aka dawo da mu daga Madina, in mun zauna a can wa za mu koya karatu? Ka gani ko PhD mutum ya yi a can, to ya dawo nan ya karantas ya fi akan ya zauna a can. So da in ya zauna a can amfanin da zai yi bai kai amfanin da zai yi a nan ba. Da can suna da wadatar abin ta yadda ƙarshe ba sa ma buƙatar karantarwarka. To amma nan kuma muna da ƙishirwar abin. Wannan yasa irin mu ma almajirai da ba mu zama malaman ba sai kuma muke ta karantarwa. Don haka waɗannan wanda suke zaune a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wa za su koya wa karatun? To amma ga wasu masu buƙatar karatu sun zo, to shikenan ku tafi ku je ku koya musu. Wannan yana nuna mahimmancin da'awar ƙauyuka a wajen 'yan uwa ɗalibai. Wato ba sai mutum ya zama malami ba sannan ya yi da'awa. Ana nan ana cutar da mu a ƙauyuka. Kan bata bari ba, Shi'a bata bari ba, sannan kuma gashi dama can muna fama da shaidanu 'yan saɓo, suna bin ƙauyuka, 'yan DJ sun fi cin ƙauyuka yanzu. To mun zauna a cikin gari muna ganin cewa mu ba malamai ba ne, ba mu kai mi da'awa ba. Su kuma suna ta bin ƙauyuka, suna ta buga littattafa da yaren da mutanen ƙauyen suke ji. A yi Alƙur'ani tarjamar Fulatanci, a yi Bible tarjamar Fulanci, har ka ga an zo ana yin wani MP wanda yake da'awa da yaren Fulanci, a basu da caja da power bank ta yin caji duka kyauta, a musu kyautar kayan alheri, tufafi da omo da sabulu da kuɗi a envelope. Yanzu wani bidiyo clip ne ke yawo, 'yan Shi'a sun shiga wani lungu a Afirka, wata ƙasa cikin Afirka, ba Najeriya ba ce, sun shiga wani lungu suna shi'antar da 'yan waɗannan ƙauyuka. Sun tara su jama'a da yawa, suna ba su Kalmar shahada ta shiga Shi'a, ba ta shiga musulunci ba, ta shiga Shi'a. To ire-iren waɗannan abubuwa na da'awa mu muka fi cancanta da yin su, domin wanda yake kan gaskiya shi yake da abin tallatawa, shi yake da haja ta tallatawa. Amma an wayi gari, musamman muna shiga wani irin ƙarni mai ban tsoro. Malamai masu karantarwa su ne jiya, su ne yau, ba a samun sabbi masu ƙoƙarin karantarwa, masu ƙoƙarin wa'azi wa mutane. Kawai mutane sun narke, kowa yana jin karantarwa da wa'azi ba mas'uliyarsa ba ce. To ai idan kana ganin cewa ƙwarinka bai kai ka sa mutanen gari ka karantar da su ba, ai kana da abin da za ka gaya mutanen ƙauye, kuma Allah zai tambaye ka akan wannan abin da ka sanin dangane da ‘yan uwanka da suke buƙata su san shi ba su san shi ba. Idan ka je ƙauye ba za ka ce ba za ka iya koyar da alwala ba, ba za ka ce ba za ka iya koyar da sallah ba. Ta yiwu har wasu hukunce-hukunce da ya shafi sallah ko azumi ko zakka za ka iya yin bayani a kansu ga wanda kwata-kwata bai san komai ba. Za ka iya bayanin kalmar shahada, ka san rukunan musulunci, za ka iya bayanin rukunan musulunci guda 5. Ka san rukunan imani, za ka iya bayanin rukunan imani guda 6. Ka san alkur'ani, za ka iya cewa wani abu a kansa. Ka san sunna, za ka iya cewa wani abu a kanta. Ko ba ka yi amfani da yaren cikin gari ba, to ka iya amfani da yaren mutanen ƙauye da za su iya fahimta. Da haka akwai ƙalubale. Kun ga Annabi alaihi salatu wassalam waɗannan mutum 70 bai ragan musu ba, ya ce su fita su tafi su je su karantar da mutane Alkur'ani da sunna. Fa ba'athahum an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya tura su. Fa'aradu lahum, sai kawai mutane suka tasan musu, suka far masu a hanya. Faqataluhum, suka kashe su qabla an yablughul makana, tun kafin su karasa garin da za su je. Haka aka tare su, kabilar Ri'il da Zakwan da Usayya, waɗannan kabilun guda uku. Ina jin kun saba ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an rawaito ya taɓa yin kunuti a sallolin farilla. A sallar farilla ya yi kunuti yana tsine wasu kafirai. To su ne waɗannan wanda suka tare waɗannan bayan Allah ƙurra makaranta alƙur'ani, suka yi musu kisan gilla. Ƙabilar Ri'il da Zakwan da Usayya. Annabi alaihi salatu wassalam a sallar shi ta farilla a raka'a ƙarshe sai ya ɗaga hannu kafin ruku'u ya ta addu'a yana tsine musu albarka, yana Allah ka la'anci Ri'ilawa, ka la'anci Zakwaniyawa da Usayyatu, ka la'anci wane da wane da wane, har sai da Allah maɗaukakin sarki ya ainihin wato ya rarrashe shi, ya taka masa burki, saboda yadda wannan al'amari da ta'addanci da aka masa wato ya cutar da shi, ya kuma ya cutar da musulunci. Suka far masu, faqataluhum, suka kashe su qabla an yablughul makana, tun kafin su karasa garin da za su ci. Faqalu, yayin da suka ga wannan masifa ana kashe su, suka ce Allahumma balligh anna nabiyyana anna qad laqinaka faradina anka wa radita anna. Suka ce ya Allah, ka isar da annabinmu labarinmu a madadinmu. Ya Allah, ka isar da labarinmu zuwa ga annabinmu anna qad laqinaka, cewa mun gamu da kai, faradina anka, mun yarda da kai, wa radita anna, kuma ka yarda da mu. Wa ata rajulun haraman Khala Anasin min khalfihi. Wannan fa a wurin karatu man sai wani mutumi ata rajulun haraman, sai wani mutumi ya zo shi wajen wato wannan bawan Allah Haram mai suna Haram, khala Anas, wato kawun Anas dan Malik, min khalfihi, ta bayansa. Fata'anahu bi rumhin hatta anfadhahu, sai ya soke shi bi rumhin da mashi, hatta anfadhahu, har sai da ya kashe shi. Faƙala Haramun, sai shi wannan Haram kafin ya rasu ya ce fustu wa rabbil ka'abati, ya ce na yi rabo, na rantse da ubangijin Ka'aba. Faƙala Rasulullah sallama, sai manzo sallama ya ce inna ikhwanakum qad qutilu, ya ce da sahabbai, ‘yan uwanku da suka bar nan suka tafi an kashe su. Wa innahum qalu, amma sun ce Allahumma balligh anna nabiyyana, ya Allah ka isar wa annabinmu labarinmu, anna qad laqinaka, cewa mun gamu da kai, faradina anka, mun yarda da kai, wa radita anna, kuma kai ma ka yarda da mu. Muttafaqun alaihi wa hadha lafdhu Muslim. Hadisi na gaba, anhu radiyallahu anhu, daga Anas radiyallahu anhu kala ya ce ghaba ammi Anas ibn Nadr, baffana Anas ibn Nadr ghaba anni, afwan, ghaba ammi Anas ibn Nadr, wato baffana Anas ibn Nadr ya fako ba a gan shi ba, afwan, ya fako an qitali Badrin, a yaƙin Badar, mana bai je yaƙin Badar ba. Baffana Anas ibn Nadr bai je yaƙin Badar ba. Faqala, sai ya ce ya Rasulullah, sai ce ya ma'aikin Allah, ghibtu an awwal qitalin qataltal mushrikin, na yi fashin yaƙin farko da ka yaki mushrikai. La'inillahu ashhadani qitalal mushrikin, muddin Allah ya nuna mini yaƙar mushrikai, la yarayanna Allahu ma asna'u, ya ce wallahi Allah zai ga me zan yi. Ban samu zuwa Badar ba, ma na ɗaukan maka alkawari, matuƙar Allah ya nuna mini yaƙar mushrikai na rayu har zuwa lokacin da Allah ya kawo wani yaƙi ina nan, to la yaranna Allahu ma asna'u, ya ce wallahi Allah zai ga me zan yi wa addininsa. Falamma kana yawmu Uhud, yayin da ranar yaƙin Uhud ta zo ta, in kashafal muslimuna, sai musulmai suka dare saboda abin da kuka sani. Faƙala, sai ya ce Allahumma inni a'tadhiru ilayka mimma sana'a ha'ula'i. Anas ibn Nadr, baffan Anas dan Malik, sai ya ce Allahumma ya Allah, inni a'tadhiru ilayka, ya Allah ina baka hanzari, ina mika hanzari na zuwa gare ka, mimma sana'a ha'ula'i, akan abin da waɗannan suka aikata, sun ga masifa sun dare sun watse. Ya Allah ina mika hanzari na, kai mana uzuri. Ya'ani ashabahu, yana nufin abin da ashab, yana nufin abin da sauran sahabbai suka aikata. Wa abra'u ilayka mimma sana'a haula, ya Allah kuma ni ina barranta zuwa gare ka daga abin da waɗannan suka aikata, ya'ni al-mushrikin, yana nufin mushrikai. Wato ya Allah ka karɓi uzurin ‘yan uwana da suka dare, ya Allah ina wanke kaina, ina barranta daga abin da mushrikai suka yi. Thumma taqaddama, sannan sai Anas ibn Nadhr sai yayi gaba. Fastaqbalahu Sa'ad ibn Mu'adh, sai Sa'ad ibn Mu'adh cikin sahabbai ya tare shi a hanya. Faqala, sai ya ce ya Sa'ad ibn Mu'adh, ya ce ya kai Sa'ad dan Mu'adh, aljannata wa rabbin Nadhr, ya ce aljanna, aljanna, na rantse da ubangijin Nadhr, inni ajidu rihaha min duni Uhud, ina jin kamshin aljanna ta wajen Uhud, nan kafin dutsen Uhud ina jin kamshin aljanna. Yana ce da Sa'ad ibn Mu'adh, ya ce kanshin aljanna nake ji.
Aljanna. Yace na rantse da ubangijin Nadr. To kun ga annadr din babansa ne, to amma ba da baban ya rantse ba, ba cewa ce ya rantse da Nadr ba, ya rantse da ubangijin Nadr. Da wa ya rantse kenan? Da Allah. To kaga ba a rantsuwa da kabarin kaka ko da kabarin uba, ba a rantsuwa da wani ba Allah ba. Da haka wannan rantsuwar da yayi daidai ne, saboda ya rantse ne da sunan da Allah madaukakin sarki ba da babansa ba. Yace ina jin kamshin aljanna nan kafin Uhud. Qala Sa'adun, Sa'ad ibn Mu'adh sai ya ce famastata'tu ya Rasulullahi ma sana'a. Yace ya ma'aikin Allah, bazan iya abin da na ga yayi ba. Inji Sa'ad ibn Mu'adh. Kun san Sa'ad ibn Mu'adh shine wanda da ya rasu al'arshin Allah sai dai girgiza, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙarfin imanin Sa'ad ibn Mu'adh. Amma tare da haka Sa'ad ibn Mu'adh ya ce abin da Anas ibn Nadr yayi, kundumbalar shahadar da yayi, taran aradu da ka da yayi, tsautsayin da ya ɗauka, ya ce ya ma'aikin Allah ba zan iya ba, ba zan iya irinsa ba. Kala Anasun, Anas ibn Nadr ya ce, Anas an Malik mai ba da labari sai ya ce, wa wajadna fihi bid'an wa thamanina darbatan bisayfi. Mun same shi, mun samu gawarsa da wato bugun takobi 80 da ɗoriya, aw ta'natan bi rumhin, ko ka samu suka da mashi, aw ramyatan bi sahamin, ko ka samu harbi da kibiya. Tsakanin saran takobi da sukar mashi da harbin kibiya mun samu 80 da ɗoriya a jikinsa. Wa wajadnahu qad qutila, mun same shi an riga da an kashe shi. Wa mathala bihi al-mushrikun, mushrikai sun masa musla. Musla shine kisan gunduwa gundu, kisan gilla. Mu da muke cewa kisan gilla, mu wanda aka kashe shi aka yi masa caba caba shi muke cewa kisan gilla. To amma ba shine kisan gilla ba kuma a larabci. To amma dai tunda haka za mu fahimta shine musla, shine a yawan mutum caba caba, shine kisan tsaka ko a faffasa mutum. Fama arafahu ahadun illa ukhtuhu bi bananihi. Ƙarshe ba wanda ya gane shi ne sai ‘yar uwarsa ta gane shi da kan yatsarsa. Ta ce wannan kan yatsar na Anas ne ibn Nadr. Da nan aka gane cewa shi ne, to da tsabar yadda aka yi masa kaca-kaca. Kala Anasun, Anas ibn Malik mai riwaya sahabi ya ce, kunna nara aw nadhunnu, mu sai muka kasance muna ganin ko muke zaton anna hadhihi al-ayata nazalat fihi, wannan ayat ta sauka ne a kansa, wa fi ashbahihi da ire-irensa, min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Allah ya ce daga cikin mummunai akwai rijalun, waɗansu mazaje na gaske, sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskata alkawarin da suka ɗaukan ma Allah, sun gaskata alkawarin da suka ɗaukan ma Allah. Fa minhum man qada nahbahu, cikin su akwai wanda ya biya bukatarsa, ya cika burinsa, aka kashe shi, ya cika wa Allah alkawari. Wa minhum man yantazir, cikin su kuma akwai wanda yana nan yana jira, yana jiran kota kwana. Wa ma baddalu tabdila, ba su canza ba daidai da ɗaiɗaya. Ila akhiri, ha zuwa ƙarshen aya. Muttafaqun alaihi. Wa qad sabaqa fi babil mujahada, ya gabata a babin mujahada. To wannan shine ƙarshen wannan hadisi kuma ƙarshen lokacinmu. Haka za mu dakata daga wannan gaba sai sati idan Allah madaukakin sarki ya kai mu, mu tashi hadisi na gaba na Samura ibn Jundub. Abinda muka ne daidai, Ubangiji Allah ka ba mu ladansa, ka tara mu a cikin ladan, ka ba mu ikon aiki da shi. Abinda na yi kuskure ya Ubangiji Allah ka gafarta mini. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik.